إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
ولا تعزموا.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan dare mai albarka na 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 23 ga watan uku, miladiya yi wa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2024 in tarihi ya inganta. A cikin wannan tafsiri da muke yi na wannan wata na Ramadana mai albarka, muna cikin Suratul Baqara. A cikin wadda tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Jiya mun kwana aya ta 234, inda yau za mu tashi a farkon aya ta 235. Mala yake cewa: idza kanat imra'atan fi iddati talaqin, idan mace ta zamanto tana cikin idda ce ta saki, aw wafatin, ko tana cikin idda ta mijinta ya mutu, to fa innahu yahrumu ala rajulin, haramun ne ga mutum namiji, an yakhtubaha, ya zo ya yi nema gare ta, liziwajin, dan aure, qabla an tanqadi iddataha, tun gabanin iddata ta ƙare. Wa man aqada ziwaja imra'atin, wanda ko ya aure, ya kulla auren matar da mu'tadda, wadda take cikin idda, wa taladhdha biha, kuma har ya ya kwanta da ita, ala zalika ziwaji, ga wannan auren da aka yi, to fa innaha tahrumu alaihi abadan. To yanzu za a bata auren, sannan kuma shi yanzu ta haramta gare shi har abada. Ko da su bi suka rage a duniya, ba zai aure ta ba. An gane ko? Mace in tana idda, duk mutumin da ya san mace na idda kuma ya zo ya aure ta, don mace na idda ba ya nuna ba matan mutum ba ce. A'a, shi mijin da ya sako ta matar shi ce har yanzu. Matukar sakin da ya yi saki raja'i ne, ba saki ne ba'in ba, saki ne wanda ana iya komawa, saki guda ko biyu. To shi mijin da ya sako ta, in ba ta kare idda ba, to har yanzu matar shi ce. Haka nan matar da ita kuma mijinta ya mutu, ita ma take cikin takaba, ita ma ba a ɗaura mata aure sai ta ƙare takaba. A wannan wurin jiya akwai wani takaitaccen bayani da ya kamata mu yi, to sai shedan ya mantar da ni, ban yi shi ba. Sai daga baya bayan na koma ina nazari kuma, sai na ga cewa akwai wani bayanin da ya kamata ya shigo. Wani bayani ne? Shine mun yi bayani dangance da mata, karkasuwar mata bisa ga abin da ya shahi idda, matar da aka saki ko matar da mijinta ya mutu. Warda aka saki tana al'ada, muka ce za ta yi jini uku, kamar yadda Ƙur'ani ya ce thalathata ƙuru'in, za ta yi jini uku. Matar da aka saki bayan ta tsuha ko kuma tana ƙaramar yarinya ba ta al'ada, za ta yi wata 3. To inda bayanin yake shine lokacin da wadda aka saki take da ciki, Ƙur'ani cewa yi da ta haihu shikenan idda ta za ƙare, haka ne?
Wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Su masu ciki, idan aka saki mace da ciki, to da ta haihu iddata ta ƙare. To inda bayanin yake a nan shine, da matar da aka saki da ciki da matar da mijinta ya mutu da ciki, to idda su iri guda ce. Jiya ai ba mu bayanin shi ba. Idda su iri guda ce. Mace mijinta ya rasu da sahe tana da ciki, ko da marece ya yi sai ta haihu, to ta kare ta kaba. Jiya ai ba mu wannan bayani ba ko aramma? An gane ko? Mace mijinta ya rasu ya barta da ciki, to in ta haihu bayan mutuwar shi, koda da minti 2 ne, kai koda da minti 1 ne, bayan an tabbatar da ya mutu sai ta haihu, to ta kare ta kaba, ta kaba ta kare. Karkashin ita wannan ayar da Allah ya ce wa ulatul ahmal ajalahunna an yada'na hamlahunna. Kenan a nan akwai mata kashi biyu wayanda idda su take zamantowa iri guda, shine matar da aka saki da ciki da matar da mijinta ya mutu da ciki, idda su iri guda ce. Tunda in aka saki mace na da ciki, dama Qur'ani cewa sai ta haihu idda ta kare. To haka matar da ta mutu, waya mijinta ya mutu, ita tana da ciki, to ita ma idda ta sai ta haifi wannan cikin. Domin idan mace na da ciki mijinta ya mutu, kaga bai yiwa a ce ta yi aure. Saboda me? Saboda bai yiwa a ɗauki ɗan wani a kai gidan wani ko, tunda tana ciki dole sai ta haihu. Kenan ita ta kabarta ba wata 4 ba ne da kwana 10, ita ta kabarta sai ta haifi wannan cikin. Don haka ya zama ta hukuncin ta ɗai da wadda aka saki tana da ciki. Wallahu a'lam. To shine a ayan mu ta yau, Ubangiji madaukin sarki yake cewa wala junaha alaikum, babu laifi gare ku ku mazaje, fi ma arradtum, ai fi ma lawahtum, bisa ga abin da kuka bijiro da shi, min khitbatin nisa'i, na magana ga mata, almutawaffa anhunna azwajuhunna, waɗanda mazajen suka mutu, fil iddati, a lokacin da suke cikin idda. Ka qaulil insani mathalan, kawar mutum ya ce alal misali, innaki jamila, kai wancan wallahi kina da kyawu. An gane ko? In mace tana idda, bata mijinta ya mutu, tana cikin idda, to shine Qur'ani ya ce babu laifi dan magana da zaka yi, ka zo ka ci kai, amma wancan wallahi ashe kina da kyawu. Me kake nufi tana da kyawu? Ai akwai magana ƙasa ko? Amma kuma an yi shi mai a ɓoye, ba a hito da magana ƙiri-ƙiri ba. Eh? Au ko kuma misali mutum ya ce wa may yajid mithliki, wa zai samu irin ki ya bari? Ai wancan duk wanda ya samu irin ki yana so. Kenan me yake nihi? Yana da ciki kenan ko? Yawwa. Ko kuma wa rubba ragibin fiki, wancan ai da yawa mutane duk wanda suka ga irin ki babu wanda zai barki. To da ire-iren waɗannan maganan. Au akanantum, ko kuma ku yi jirwai da kamar wanka, fi anfusukum, a cikin zukatanku, fi qasdi kayan hinna, bisa ga cewa kuna nufin wannan maganganu duk da kuke yi da bi ne kuke yin su a cikin zuciyarka. Da ka zo ka ce wance kina da kyawu, ba dan banza kawai tana da kyawu ba. Idan kana son tana, eh, so na haka. In babu soyayya, mai ruwanka da kyawunta? In ta yi zinariya kyawu, mai tsakaninka da ita? Kai bar ta tana so ta hira da haske, bar ta ta ɗaya. Amma da kaji an ce kai wancan akwai kyawu gare ki, to da akwai dala ƙarƙashin gadago. Yawwa. Allah ya ce, alimallahu, shi Allah ya sani, annakum, lalle ku, satadhkurunahunna bil khutba ko bil khitba, za ku zo kuna zance da su bisa ga zancen abin da ya shahi aure. Wala tasbiruna anhunna, da haka ba ku iya yin haƙuri ga kansu. Fa abaha lakum at-ta'arrud, da haka sai Allah ya halatta muku yin jirwai da kamar wanka. Lalle duk in ka ga mace mai kyau, sai ka ji zuciyarka ta baka wani abu, musamman in ba ta da aure. Ko dan mace na da aure, ina ruwanka da kyawunta? Kana da aure, mai tsakani da ke ta yi can me kira aure ke shi ya san kina da kyawu, ni ban gani ban san kina da kyau ba, to na kina da aure. Amma in ba ki da aure kan wannan, zuyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i ko idan ma shi Allah ya saba maza so ga mata. To amma so na gaskiya, ba na samari ba, na ta'addanci, ba na so, ba so na shegantaka ba. So ka so mace dan ka aure ta, Ku yi soyayya don aure, ita ma kuma ta a ƙetare iyaka. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa shi Allah ya sani bisa ga abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku na soyayya da kuke musu, kuna son aure, kuna son ku aure su ne, da haka kuke bijiro da irin waɗannan magana. To sai Allah ya halatta muku yin waɗannan maganganu. Walakin sai dai Allah ya ce la tuwa'iduhunna sirran, ba ku iya musu alƙawali a ɓoye. Ai la tasrihu, ma'ana kar ku bayyana zancen bil khitba, na ita wannan khutban, fi hali sirri, a asirce. Wai ka zo ka samu a asirce, ka samu ita ka gaya mata a ɓoye, a'a. Awul jahar, ko ka bayyana don mutane su ji, alan nikahi, akan aure, duka bai halatta ba. Kar ka ɓoye, ka zo a ɓoye ka gayi, ko kar ka zo ka samu abokananka ka ce ai wancan ta ƙare idda za mu shige, duka wannan bai halatta ba. An gane ko? Babu laifi yalla cikin abokananka kuna hira ka ce kai ai abokina wancan akwai kyau gare ta. Shi abokinka yana gane me ka gani ko kyau gare ta. Kaga an ka ga kyawunta. Ka abokina irin mata irin su wance an ka same su ai ba a bari. Duk da baka yi to ka ce wance san nika in aure ta ba, amma wane mata irin su wane aka same su waƙa bari, ya san me kake ni shi abokinka. To duka irin waɗannan maganganun babu laifi, amma ka hito kai tsaye ka hidi magana ga hili, ka bayyana ta babu wani kwana-kwana ga hili, to wannan shine musulunci bai yarda da shi ba, a ɓoye ko a bayyane. Illa sai dai an taqulu qawlan ma'rufa, in za ku yi magana ku faɗi magana wadda take ta ƙwarai ce, ai ma araf ma urifa shar'an, shine abin da aka sani a shari'a, min at-ta'ridi, na ai bijiro da maganganu wanda suke jirwai da kamar wanka. Falakum zalika, wannan babu laifi gare ku. Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi, kar ku ɗauki niyya ta ɗama aure, ai ala aqdihi, ku ɗaura shi, hatta yablugal kitabu, har sai littafi ya kai ajalahu, ma'ana idda. Kar kai niyya auren matar da take cikin takaba ko matar da take cikin idda ta saki sai lokacin da idda ta ƙare. Ma'ana alkitabu a nan shine lokacin ta na idda, in ya ƙare to wannan fala ba asabihi, wannan babu laifi, sai ka zo ka kawo dosekinka, kai ma ka aza kandidacir kinka. Eh, kai ma babu laifi sai ka aza kandidacir kinka, kai ma kana cikin manema. In Allah ya sa ka zan president ka wuce ka buge maza, to in kuma an yi rejetan dosan ka kana cikin wanda an kai rejetan dosan su, to sai ka wakkala ma Allah. Ka sa Allah ne ya kaddare ba haka za ta faru. Wa alamu, Allah ce kuma ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, shi Allah ya san abin da kuke boyewa a cikin zukatanku, min al'azmi, na daga nufin yin auren, wa gairihi ko waninsa. Fahdharu, da haka Allah ce ku kiyaye shi, ku kiyaye Allah, an yu'aqabakum, yana iya yi muku azaba, idza azamtum, yayin da kun kai wancan nufin. Wa'lamu, kuma ku sani, anna Allah gafurun, Allah mai gafara ne, liman yuhadhdhiruhu, ga dukkan wanda ya ɗauki gargaɗin Allah. Halimun, kuma Allah mai hankuri ne, bi ta'khiril uquba, yana jinkirta uquba, an mustahiqiha, ga wanda suka cancanci ai musu uquba. Don haka nan fala tastadillu bi ta'khiriha, kar ku nemi dalili na jinginawa game da jinkirtar da ita, ala anna ma nahaytum anhu, bisa ga abin da an ka hane ku akan shi, min al'azmi, na nufi, laysa mimma yastatabba'u, babu shi daga cikin abin da yake kai kawo. Wa fi ma ya'ti, yanzu abin da zai zo a cikin aya ta gaba, hukumul mutallaqa qabla dukhul, hukuncin matar da aka saki tun ba a tare da ita ba. Matar da aka saki can duka hukunce-hukuncen da muka yi ta karantowa tun daga shekaran jiya da jiya ya danganci matar da aka shiga aka tare da ita sai aka sake ta. To yanzu abin da zai zo gaba shine menene hukuncin ita kuma matar da aka ɗaura aurenta amma ba a tare da ita ba. Wa hiya halatun jadida, mala ya ce wannan hali ne sabo, ghaira halati talaqi, ba ɗai ba ne da hali na waɗanda aka saki biddukhuli bihinna, ga wanda an ka tare da su, allati istawfaha min qabl, wanda dama can an cika su. Wa hiya halatun kathira kathiratul wuqu, wannan hali ne wanda yake yawan aukuwa. Fa yubayyinu, da haka za a bayyana ma ala zawjaini, abin da yake kan waɗannan ma'auratan guda biyu, fiha a ciki, wa ma lahuma, kuma abin da yake a kansu na hukunci. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce la junaha alaikum,
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Ubangiji ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu laifi gare ku in tallaqtumun nisaa, yayin da kuka saki mataye, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku shafe su ba. Tunda kun sake su ba ku taba su ba, to babu laifi gare ku. Au ko kuma tafridu lahunna, ba ku ba su abin da ke wajibi gare su ba min alfarida na sadaki, maharan na sadaki. Nan mala ya ce ma masdariya ce zarfiya, ai ma'ana la tabi'ata alaikum, babu wahala a ɗora muku cewa sai kun ciyar da su fi talaqi, dangane da abin da ya shahi kuka sake su, zamana adamil masisi, saboda ga lokacin ba ku sahe su ba, ba ku taɓe su ba. An gane ko? Wa min huna, daga nan fahum jiwazu nikahi tafwid, daga nan ne aka halatta aure, wani aure da ake cema nikahu tafwid. Wa huwa shine aqadun, daura aure bi tafwid taqdir sadaqi, da diba gwargwadon sadakin mace waccan da wagga, waccan da ake so aure da ita, sai a dibi sadakin waɗanda warinta makamantanta, nawa aka ba da sadakin su, kaza aka ba da sadakin su, to sai a ce sadakin ta kaza ne. An gane ko? Mace sai aka same ta, misali mace ce shekara 18, sannan kuma ta haddace rabin ƙur'ani, akwai rabin ƙur'ani a kanta. To sai a diba kuma ga wata can shekara 18 wadda ita ma ta haddace rabin ƙur'ani, nawa aka yi sadakinta? An yi sadakinta miliyan 2, to ita ma ga sadakinta miliyan 2. Wani zai ce, wo, sadaki miliyan 2 ina za a rishi, ya yi yawa ko? To abin da ta haddacewa a shi abin da ta haddace na rabin ƙur'ani wa shi bai yawa ko? Ai ku ba da amsa mana. Kun can kun yi saurin cewa yawa, amma nan ku ki ba da amsa. Ha? Rabin ƙur'ani ta haddace, kai kuma kila ko izo ɗaya ka haddace ba, ita ta haddace rabin ƙur'ani. Kaga shi sadaki bai da iyaka. An gane ko? Bai da iyaka. Allahumma illa abin da manzo Allah ya ce shine kar ku tsananta cikin sadaki, kar ku tsananta. To ai ana dibin gwargwadon halin mutane. Tabbas yanzu nan cikin garin ga akwai wanda in ka ce mai sadaki miliyan 2, ko numfashi bai zai ba da wannan miliyan 2. Wani ko in ka ce mai sadaki jika 200, sai an tsaya ana ba ɗan ragewa, ba ɗan ragewa, jika 200 yawa gare su, ɗan rage dai, a bar shi 150. A ba sai ka ce akuya 150. Wani sadaki za 150. A ba ku girmama mata mana, ku kimanta su, suna da kima. Sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce mutum ya biya sadakin manzon Allah, sadakin da manzon Allah ya biya na matan shi da zai aura, in an ce ka biya su, in kana da ya ka bar jingina yalla ya ga jingina ɗanka da abaka kuɗi zan ka zo ka biya sadaki. Ukiya nawa ne? Ina ganin ukiya 5 ko ukiya 4 da rabi kuɗin sadaki. Duk ukiya guda yanzu an ce a canza ta, ina ganin in dai ba na kuskure ba, duk ukiya guda tana kai miliyan 5 ko sama da haka. To har 5 kuɗin sadakin da manzo Allah ya biya. To kai nawa ka biya? Ka zo ka ba da jika 200 misali na sadaki, ka ba da jika 200 na sadaki. Sannan yarinyar na in za a kawo ta gidanka, akwai gado, akwai katifa, akwai butoci, akwai kwanuka, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Nawa za a kashe? Alal akalli dai iyayenta in ba su kashe komai ba, a kashe miliyan 1 abinda za a kawo mata na kayan gidanta ko? Kai ka ba da jika 200. Kuma yanzu da an ce maka auren na a yi haƙuri har nan da zuwa bakan, sai ka ce a kai dami dami za a ce ma ya bakan bayan ka biya kuɗin ka 200 shegiyar ka ba da, zo kam sha binka, zo kam sha binka 200 mi Yo shi uban ko uwayen da suka ce hannun da bakan ka san lalura tassa sun ka ce sai wannan lokacin. Ko sai sun hito sun ce maka kai ho mu kuɗi an ba mu da bari har mu samu kuɗi nan. Haka ki sun ce maka. A sai ga mutum wai ya yi mursisi ya mursa ido, wai shi sadaki kuɗi ne ya biya. Yau kuɗin da ka biya akuya ce, ta wa amsha binka. Kuɗin banza da nawa ne an kai 200? Kuɗin buhu nawa ne na shinkafa a wanga zamani? Zo ka amshi abinka. Ba ka dibin abin da su uwayen wahalar da za su kayan su maka wannan yarinya. Wallahi abin nan takaici yake bani. An kan kuskure ni kai mai haka nan, to ina ganin za mu samu matsala da mutum. Ka ban 200 wai dan na ce ma ga lokacin zaɓi wai ka ce mu wai a'a kai sai na mare ne ma na mare ka da 200 ka ma. Lallai sarakutar da sai ta yi wuya. To mutum kai da ka ba da 200, saboda Allah baka lissafin nawa za a kashewa kafin a kawo ta gidan. Tunda yanzu da za a kawo mata, da za a kawo maka ita wannan kila iyawa kuma zuciya ba ta iyawa. Da sai a ce maka in ka ba da kuɗin ka kuma a ce to kai za ka yi mata kayan ɗaki, kai kayan ɗaki ya ga bata muku su kai kai ga bata musu su. Eh bana to tunda kun san baku da abin ƙwarai, matasa baku da abin ƙwarai, kawai son kuke ku samu banza, ku dai ku kwashi banza, ku dai kwashi banza. Ka ba da 200 valis, aka yi magana valis nan ne kamata ku yi magana ita valis kin nan ne kamata ku ce ku a saboda an kai da valis. Ha? To arma. Eh?
Na ta gani ya kashe kuɗi bai kashe kuɗi ba.
Ka ji wa shi wa sadakin da ya ba da san miliyan ba da na sadaki, amma tsakanin gado da salon abin da an kashe 7 miliyon. 7 miliyon a sun sai gida. Ai ka sai gida ka sai gida ka riƙe dan sauran abin da ya riƙe ka je kauye ka ba da jika 30 ɗora aure da wata yariya kawo ka ashi. Ba shi kenan ba. 7 miliyon. Kuma yanzu shi ga 500 kenan ganin shi kai ina shi wallahi an azabtar da shi, an samu kuɗi da yawa. Bai lura da irin kayan da an ka kawo mai gidan shi, kuma ba cewa za a yi a kwashe su ba, a'a shi ne an ka kuma dan shi an kawo, dan inda ba dan shi ba a kawo kayan. Tun da lokacin da take gidansu ai ba sai mata kayan an kai sa mata cikin ɗaki ba, a'a sai da ya zo ya ce yana so an ka bashi ya ba da sadaki an ka biya, sa'an nan an ka siyo mata kayan dan shi. Haba mazaje, ku ji tsoron Allah mana gayu. Gayu ku tsoron Allah mana. Allah ya samu dace. To shine ya ce babu laifi bisa ga ire-iren waɗannan abubuwan, sai a yi haka nan wajen ba da sadakinta. Fa idza talaqtumun nisaa fi nikahi tafwid qabla ad-dukhul, idan aka saki mataye a cikin aure na tafwidi tun gabanin a tare, wal fardu fala mahara lahunna, a nan babu sadaki gare su. Auren tafwid in an ka yi shi tun ba a tare da mace ba sai an ka samu talaki, an ka samu rabuwa ta zo, to ba a ba da sadaki. Dama ba a biya ba ko, to shikenan magana ta kare, ba a biya. Amma wa mati'uhunna, Allah ya ce ku jiyar da su daɗi su waɗannan matan, ma'ana a'tuhunna ma yatamatta'na bihi, ku dan ba su wani abu, eh ku dan ba su wani abu, babu laihi. Da haka shine jiya cikin bayani na saki da muka yi, idan mutum ya saki mace ya kai saki uku ne wanda sai an riga an rabu kenan ko, to mota ya yi ƙoƙari ya biɗo mota a zo a kwashe kayan, kamar yadda lokacin da za a kawo ta shi ya biɗi mota ta kawo kayan, to yanzu ma ya biɗi mota ta kwashe kayan, kuma sai ya samu ɗan abu sai ya ba matan. E ita wadda suka rabu ɗan bata koda wata yan shika 500 ce, ce ga wannan a riƙe.
Kuɗin wani aure ke.
Eh, malam kace me? Eh? Na? Da ka gani rabuwa da box ai bai yi ba. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce a'a kar ku irin wannan rabuwa. Ana zage-zage, wannan ya zage wannan ya zage wannan, a'a.
Yadda ka ganta cikin mutunci ka ɗauko ta, to dan rabuwa ta zo kuma a rabu cikin mutunci, kuma ka mai da ita cikin mutunci. Lokacin da za ka ɗauko ta cikin mutunci ka ɗauko ta, to don me za ka yanzu kuma da za ka mai da ita, za ka mai da ita a wulaƙance? A'a, mai da ita cikin mutunci. Ta zage ka, ta gaggaya ma maganu, kai a matsayinka na namiji daure, barta zahin abin da ke tutsarta, da haka dole komi tana iya gaya maka. Tana cikin zahi ne yanzu ita, ka sake ta, a zagin ka ta iya yi. In akwai kwano kusa gare ta ma ta iya kaɗe ka da shi, in ta kaɗo kasa shi wuce, a dai zauna lahiya. Eh, a zauna lahiya. Sai ka jiyar da ita daɗi, ka ɗauki wani abu na dukiya sai ka bata. To tunda kun ce 500 ya yawa, to ka samu gora wata jika 100 ka bata. Ko da kirajo suna cewa jika 500 ai kuɗin wani aure ne. Ana aure 500 ai akwai sauƙi ga wanga aure. Aure 500 akwai sauƙi. In ka ɗebe sadaki 200, 300 na yin valis? Fata yin valis. Nawa za ka sha? Amma a tambayi masu sabon aure, dan akwai wanda sun kai sabon aure ɗan kwanakin ga ko? Cikin ɗan lokacin ga na Cani. Mai martaba, mai gida, mai girma, General Cani. Allah ya ƙara mana albarka ya samu dace. To Ubangiji ta'ala ya ce babu laifi ku jiyar da su daɗi alal musi'i qadruhu. Shi wanda yake da wadata, yake da wadata, to sai ya bayar da daidai abin da yake wadata shi. Ka gani ko? Wa alal muqtiri, shi ko wanda yake an addiqa, an kuntata mai arzikinsa, ma'ana talaka ne, qadruhu, shi ma ya ba da gwargwadon abin da yake da shi. Shine jiya muka karatu wannan da Ubangiji ta'ala yake cewa a cikin suratul Talaq, li yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mai yalwa sai ciyar da abin da ke daidai yalwashi, ya bata daidai abin da ke yalwashi. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda ko an ka tauye, an ka kuntata arzikinsa, ma'ana talaka ne, falyunfiq mimma atahu Allah, in zai ciyar ya bayar da daidai abin da Allah ya bashi. Daga kenan in kana da wadata, rabuwa ta zo da mace, dan ka bata 500 ai ba wani abu ba ne ko? Dan ka bata 500 ba wani abu ba ne. To in baka da wadata, babu laifi sai ka samu koda wata 'yar jika 100 ko jika 50, daidai gwargwadon halinka, ka dai jiyar da ita daɗi, sai a bata. Wannan babu laifi. Mata'an, Allah ya ce wannan jin daɗi ne bil ma'ruf, da kyautatawa. Haqqan, wannan Allah ya sanya shi ya zamanto sifa ce thaniya ta biyu, au masdar mu'akkad alal muhsinina, ga masu kyautatawa, ai al muti'ina, wanda suke yin biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hadha, mala ya ce wannan yadullu ala adami wujubi tamattu'i alal mutlaq. Wannan yana nuni akan cewa kenan ba dole ba ne sai an bayar, amma dai a ba da yana da kyawu. Fi hadhihi alhala, a cikin wannan hali. Sai Allah ya ce wa in tallaqtumuhunna.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم.
Na'am.
إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa in tallaqtumuhunna, idan kuka saki mata ku mazaje, min qabli an tamassuhunna, tun gabanin ku tare da su, tun ba a kai ta gida ta tare ba, ba ku kwanta da su ba, sai kuka sake su. Wa qad faradtum lahunna farida, kuma tun daga can baya har kun riga kun biya sadaki, deja har kun ba da sadaki, an biya sadaki kuma an ɗaura aure, amma ba a kai ta ba. Kamar yadda muka yi misali ga shekaran jiya ko ɗan Abuja na ko ɗan Libina ko ɗan wani wuri na, shi hoto na an ka tura mai ya gani sai ya ce yana so, kuma ya aiko kuɗi an ka ba da sadaki kuma an ka ɗaura aure. Yanzu tun ba a kawo ta ba sai ce a'a, shi gaskiya bai so, bai so, bai so, bai yi, sai ya saki. Ko?
Ai ba kai ta ba, kuma an riga an ɗaura aure, kuma kun biya sadaki. To sai Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, sai a raba sadakin biyu. Yanzu sai a ba a maida ma rabi, ba maida ma kuɗin ka za a yi duka ba, yalla bai. Eh, in miliyan ka ba da sai a maida ma 500. Fa nisfu ma faradtum, sai a raba biyu. Tunda da ya kun riga kun biya, inda baka biya sadaki ba ne sai a ɗauki waccan hukuncin na farko na ayar da mun ka wuce yanzu. Yace ba ku biya sadaki ba amma kun karbu, ya ce to shikenan, dama ba ku biya ba, to sai a wuce wurin. To amma tunda har kun riga kun biya kuma har riga an ɗaura, tarewa ne ba a yi ba aka samu rabuwa, to sai Allah ce fa nisfu ma faradtum, ay yajibu lahunna wa yarji'u lakum nisfu. Wato abin da yake wajaba gare su, su uwayen mata ko kuma ita macen, shine su riƙe rabi sai su dawo muku da rabi. Illa sai dai an ya'funa, idan su mazajen sun ka yahi, ya ce a kai babu komai, ku bar musu kawai, ai ba sai an karɓa ba. Sai ya ce ya yahi, fa yatruknahu, ya bar musu wannan kuɗin bila tansifin, ba tare da an raba bi ba. Aw yafu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda shi igiyar auren take hannun shi, shi ya ce ya yahi, wa huwa zawju, shine miji. Ko miji ya ce ya yahi, ko uwayen miji su ce a'a ba a karɓa, a bar musu kawai. Uwayen miji tunda suna da iko da ɗansu, sai su ce mai kai abin na a bar musu tunda an riga an kai. Ko kuma shi da kai ne ma ya ce a'a ya yahi. An gane ko? Fa yatruku lahal kull, sai a bar mata kuɗin gabaki ɗaya. Wa an ibn Abbas, haka ne ya zo a wajen dan Abbas, alwaliyu, shi waliyi, idza kanat mahjuratan, idan yariya ta zamanto abin shigewa ce gare shi, to fala haraja fi zalika, babu laihi gare shi. Wa an ta'afu, Allah ya ce ku yi rangwame, ku yafi, khairuhu aqrabu littaqwa, wannan shi yafi dacewa ga masu jin tsoron Allah, ya yi kusa ga kusar da mutane zuwa ga jin tsoron Allah. Ai afu zauji, wato yafiyar miji, mustahabbun, abin soyuwa ce. Idh taqwa, domin ita taqwa imtithalu amrillahi, shine bin umarnin Allah. Li'anna al-khitab, domin nan magana da ake yi, lil azwaj, ana yin ta ne ga mazaje. Wakila, ko kuma aka ce a'a, lil janibaini, ga dukkanin ɓangarorin guda biyu, na ɓangaren miji da ɓangaren ainihin ita matar. Wala tansawul fadla bainakum, Allah ce kar ku manta fifikon da yake tsakaninku. Namiji, kar ka manta fifikon da ke tsakaninka da dama matan, tunda dama kai namiji, Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To wannan fifikon da Allah ya daura ku akan su, Ubangiji ya ce to kar ku manta shi. Dan ka ba da sadaki an samu rabuwa ba a tare ba, kar ka ce kai dole sai an dawo ma da kuɗin ka. A'a, kar ku manta fifikon da ke tsakaninku, in ji Allah. Ai an yufaddila ba'dakum ala ba'd, cewa an yatafaddala, Allah ya fifita sashen ku akan sashi. Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah yana ganin abin da kuke aikatawa, fa yujazikum bihi, kuma zai sakan ka muku da shi. Al-mawdu' huna al-hukmu ala tada'ifi masail nikah. Nan hukuncin da ya zo shine mas'aloli da aka kawo bisa ga al'amari na aure, wa mashakilil azwaj wal aulad, da kuma mushkila wadda take cikin rayuwa ta ma'aurata da kuma diya. Farubama tu'addi hadhihi al-hala, ba mamaki wannan halin ya kai ila ishtighali an salah, in mutum ya ji maci sai ya shagaltu har ya manta ma lokacin sallah yayi. In ta sako ka gaba, mace ta sa mutum gaba, lokacin azahar na yi, ana kiran sallah azahar amma bai jin kiran sallah saboda na cikin tashin hankali. Ko ana cikin sallah ana kiran sallar asar bai sa ana yi ko magariba ko lishayi, saboda ya shagaltu da al'amarin, abin ya rugurguza mai lissahi, duk tunanin shi ya shige cikin wani ɓangare. To dan dalili da haka, fa munasabati zalika, dalili da haka, qala ta'ala, sai Allah ya ce hafizu.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Ubangiji ta'ala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli alhamsu guda biyar, bi ada'iha, wato ku yi su fi auqatiha, a cikin lokutan su, kamilatal arkan wa shurut, suna cike da rukunnan su kuma cike da sharuɗa. Domin idan kai malam bari Allah da ya ce inna ma ammu an ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ubangiji ta'ala ya san mata akwai tashi hankali, da haka in suka sako mutum gaba To sai war Allah yi da kakka kuskura ka ce kai ina kai mace kai kai kare matanka, ran da ta sako ka gaba kana gane ko dan yatsan ta baka mu ba. Allah malam, wani liman da ake bada labari, liman maku hankuri, liman ya zo an tadda sallah, za a kabarta sallah, bayan kare iqama ya juya tadda sallah, sai tsuki ya ce ita ta gano, wai ta gano abin na cikin ran shi kenan ta gaso shi. Da masu huɗu ba su ma ta ɗauki a huɗu ba, sai da ya zo hawa mimbari ya ƙare muƙaddama, shalalaba na shalalaba na shiru, ya ce shegiya ta ɗauke ta. Mata mata, inna kai da kunna azim, in ji Allah. Allah ce makircin ku girma gare shi. Allah ya sauƙaƙe. Ubangiji Allah ya ce ku kiyaye akan salloli guda biyar, ku yi su akan lokacinsu, ku ba da su da rukunansu da sharuɗansu a cike. Wasu salatul wusta, musamman sallah ta tsakiya. Alfadlu nan, alfadla wadda take da fifiko, mu'annathatul awsat, wadda aka mai da ita kamar asiga ta mace, aka ce alwusta min alwasti, wato daga tsaka tsakiya, alladhi huwa alkhiyar, wanda shine abin da aka zaba. Walaysat min alwasti alladhi ma'anahu, amma ba yana nufin tsakiya irin wanga da aka sani na ma'ana ba, at-tawassut baina shay'aini, wato a ce abu na tsakiya tsakanin abubuwa guda biyu. An gane ko? Da yace was-salatul wusta, ba yana nufin kamar yadda wasu ke ɗauka ba. In aka ce sallah salatul wusta, sai mutum ya ɗauka sallah ta tsakiya kenan, an wuce ke asuba da azahar, sai wace? Sai la'asar ko? Domin can kuma akwai me? Magariba da isha'i. Kenan wace ce a tsakiya? La'asar ko? To da yawa abin da suka ɗauki ma'anar da aka ce wasu salatul wusta, aka ce kuma sallar la'asar, sai suna ganin dan tana tsakiya ne. Shi ko ba haka ba ne, ba wannan tsakiya ake nufi ba, na cewa tana tsakiyar guda biyu gaba biyu baya, ba shi mala ya ce ba shi ake nufi ba. An gane ko? Ma'anar abin da ake nufi, ma'ana ha mala ya ce abin da ke ma'ana at-tafdil shine fifiko. An gane ko? Domin lokacin sallar la'asar lokaci ne mafi yawanci wanda mutane ke shagaltuwa da waɗansu abubuwa, har lokacin sallah ya zo ya wuce, mutum yana shagalce da wani abu. Kuma ɗan lokaci ne gare ta ita la'asar, takaitaccen lokaci, duk ta yi lokaci wanda yake takaitacce, ɗan lokaci ne takaitacce, bai da yawa. Don haka kuma sai zama to ita tana da fifiko ƙwarai. Ya inganta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku da suke zuwa suna rubuta ayyukan mutane da waɗanda suke zuwa siran filasansu. Su waɗanda suke zuwa, in suka zo tun da sahe suna rubuta ayyukan mutane tun sallah asuba, suna rubutu, suna rubutu, suna rubutu, sai daidai lokacin da mutane sun kata da sallar la'asar, sa'annan sai su ta yi. Da sun koma suka kai ma Allah raporkin ga abin da sun kai, Ubangiji ta'ala zai tambaye su, ya kuka baro bayina? Sai mala'ikun su ce ma Allah, mun je mun iska bayinka suna ibada, sallar asuba kenan, haka yanzu kuma mun baro suna ibada, sallar la'asar kenan. Sa'an nan wa'inda za su zo su yi rimfalasan su, za su zo ne kuma daidai su tarar da su suna cikin wannan sallar, ba su ƙare ta ba, suna cikin sallar la'asar. Da haka in suka zo su kuma za su ci gaba ne da za su yi continue da rubuta ayyukan bayi. Da haka mutum ya yi ƙoƙari sallar la'asar bari ƙoƙari tana barinka. Lokaci sallah ce wadda take mai muhimmanci ƙwarai a cikin salloli, tana da fifiko ƙwarai. Don haka nan mala ya kawo wannan bayani, yake cewa saboda fifikon da ke gare ta ne, wala yabni littafdil illa ma yuqbalu ziyada, ba a ginawa bisa ga abin da yake na fifiko sai abin da yake ɗauka ƙari wa naqas ko kuma ragowa. Wal wasdu, mala ya ce abin da ake nufi da al wasdu bi ma'ana al adl, shine daidaituwa ko adalci, wal khiyar da zabi, yaqbaluhuma wanda ake karɓar su duka, bi khilafi tawassutu, sabanin at-tawassut. In an ka ce at-tawassut kenan shine baina shay'aini, tsaka tsakiya tsakanin abubuwa guda biyu. Amma can cewa yi as-salatu al-wusta, cewa yi al-wusta, bai ce as-salatu tawassut ba, a'a sai ce al-wusta. Kenan cewa da yi al-wusta kenan ba yana nufin abin da ke tsakanin waɗansu ababe ba ne guda biyu. Yalla mun gane wannan. Sai ke cewa fala yabni minhu af'al lit-tafdil, Kenan ba ana ba yayi ginin wannan ba ne akan fifitawa na wani abu. Fahiya wahidatun, ita sallah dai wannan alwusta din ɗai ce min alkhamsi, daga cikin salloli guda biyar. La bi ainiha, ba tare da cewa ga asali, au salatul juma'a, ko sallar juma'a ba. Wakila aka ce a gairu zalika, ba haka ba ne. Allah ya ce wa qumu lillahi, ku tsayu ga Allah, fi salat, a wajen sallah, qanitina, yani muti'ina, kuna masu biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Li qawli sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullu qunutin fil qur'ani fa huwa ta'a. Duk wani tsayuwa da mutum ke yi na da'a ga Allah wajen karatun alqur'ani biyayya ne ga Allah. Rawahu Ahmad wa ghairu. Wa qila, aka ce sakitina, wato wa qumu lillahi qanitin, ku yi tsaye ga Allah, ku yi shiru, ku yi magana. Shi ma akwai hadisi, li hadis Zaid bin Arqam, ya ce saboda hadisin Zaid dan Arqam yake cewa kunna na takallam fi salati, lokacin harkon musulunci mun kasance in ana sallah muna hira. Da an ana sallah hira ake, sai an kabbarta sallah, liman na karatu, sai ka juyo dama da kai da na kusan ka, dama duk 'yan kasuwa ne. Eh, wai wani shinkafar nan kakana take yanzu, kuma ana sallah. Ko kuma bi wani, wai harkokin nan yanzu kakana suka tahiya, yau 23 aske an yi salar kasa, shi ya matsa mutum a gibiya kuwa ko kakana, kuma ana sallah. To sai suka ce lokacin da Allah ya saukar da wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu kankan da kai, bi ma'ana sakitin, kamar yadda hadisin wannan Ibnu Zaid dan Arqam ya faɗi. Shine ya ce kunna natakallamu fi salati hatta nazalat, har zuwa lokacin da Allah ya saukar da fa amarna bis sukut. Daga wannan lokacin sai aka umurce mu da mu dinga yin shiru, wa nahaina anil kalam, kuma aka hane mu daga yin magana. Rawahu Shaykhani, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Sai Allah ya ce fa in khiftum.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce fa in khiftum min aduwwin aw subulan aw sab'in, idan kuka ji tsoro, tunda Allah ya ce ku tsaye da sallah kuna masu kankan da kai gare shi, to amma kuma yanzu gashi kuna so ku yi sallah, amma kuma akwai tsoro da kuke yi na makiya, dan kila lokaci ne wanda ana yaƙi, ko kuma kuna tsoron za a kawo muku hari, ko kuma ausailin, ko kuma kuna tsoron ruwa da kun da sallah, tun da kila ba ku da gini, masallaci ga hilla kuke, da an fara sararowa a irin ruwan nan masu kankara sai ta kwala kawunan ku. Aw sab'in, ko kuma kuna tsoron ga daji ne kuke kuna sallah, kwarin daji masu cin naman mutane irin su zaki da sauransu masu yi ma mutum rauni, kuna tsoron su zo su iske ku. To sai Allah ya ce farijalan, jam'u rajulin, ai mashatin, wato sai ku yi ta koda kuna tahe ne, ko kuna tahe sai ku yi sallah. Da haka akwai hukunci nan da ya kamata mu gane. Idan mutum na cikin bis, cikin halin tahiya, sai lokacin sallah yayi, tsayawa zai yi sallah ko bari za shi sai lokacin da bis ta tsaya sa'an nan zai yi sallah? Kaga dai bis ba ta tsayawa in ba an yi sa'a ba. In ta ɗauki hanyar nan ta tahi kenan, su sai sun kai inda suke tsaya sa'an nan su tsaya su yi sallah. To amma kai yanzu kana cikin bis kuma ga lokacin sallah yayi, kuma ba mamaki kila biskin nan ba gabas take kallo ba, ta yi yamma kenan, ta yi dibi na kenan, ta yi yamma. To ya za ka yi sallah? Za ka yi ko bari za ka yi sai inda biskin nan ta tsaya? Sallah ka za ka yi cikin bis, ko tana ba yamma ta dibi, in kudu ta bi da ta dibi, sallah ka za ka yi. Matukar musamman shi yasa ni dai in zan shiga bis ban taba shiga bis ban da alwala ba. Zan yi alwala ta sa'an nan in shiga. Duk inda sallah ta kama mu in ina cikin bis, to ko ganin ka ban yi direba, in ka ga dama ka tsaya, in ka ga dama ka tsaya. Ina zaune bisa kujera ta, in ma hira muke yi, da na ga lokacin sallah ya, to ni da kai hira ta kace. Kana hira ni na yi shiru na sai an kare, bayan na kare to yanzu sai mu ci gaba da hira. Da ka sallah ka za ka yi haka, musamman mazhaba ta Malikiya haka suka ce. Dan yana daga cikin mazhaba ta Malikiya suka ce ko tsarki abbaka da, in lokacin sallah yayi to kula da lokacin sallar nan, ko baka da tsarki. Suka ce saboda lokacin sallah ake aiki da shi, tsarkinka akwai lokacin da kake iya samu ka yi shi, ya zama to babu ma ruwan da za ka yi tsarkin, babu abin da za ka yi tsarkin, kuma ga lokacin sallah ya yi, to ya za ka yi? Musamman yanzu mu ɗauka kana cikin bis, Bis dai ba kamar jirgi ba ne, dama dama shi in jirgin sama ne akwai dushi, akwai komi, sai ka ta kai alwalaka ka zo kai sallarka. An gane ko? Da haka in kana cikin bis lokacin sallah yayi, karka ce sai bis ta zo ta tsaya. Matukar ka tabbatar da cewa lokacin sallah yayi, to kana nan zaune bisa kujerar ka za ka yi sallarka, kana nan zaune, saboda baka san abin da za ka iske yawa gaba ba. Shin biskin tana kai ku iskal ko ba ta kai ku? In ba ta kai ku ba, mota yi accident kan mutu, da ya ka san lokacin sallah yayi, in ka je mi zaka ce ma Allah? Ka ce ma Allah ai ta ne take shi yasa ko ba ta tsaya ba. To ai shi Allah bai ce maka dole sai ta tsaya ba. An gane ko? Da haka sallah in za ka shiga bis, shiga bis kinka da alwala. In lokacin sallah yayi, ka yi sallah ka cikin bis. Kana iya cewa to ya zan yi sallah? Tashi zan yi tsaye ko kaka? Ko? A'a, baka tashi. Nan inda kake zamne, ka yi iqamarka kuma ka kabbarta sallarka. Bai isa ka wurin, bai babu sujuda, babu gashi kana zaune kana sallah, kana karatun ka, ka kare karatu, gashi ka yi ruku'i, ka dago, ka tafi sujuda, ya zama to sujuda ta dan yi kasa bisa ga ruku'i, gashi ka dawo zaune, ka koma sujuda, ka dawo, ka miƙe, ka ci haka haka kare sallarka. Haka za ka yi haka kare sallarka. Magariba ce, lisha'i ce, asubahi, duka za ka bayyana. Dama bayyana karatu, bayyana karatu kusa akwai abin da ake cewa bayyanawa, akwai abin da ake cewa jiyarwa. Abu biyu ne. Menene bayyanawa, me jiyarwa? Karatu wanda liman ke yi bayyanawa ne ko jiyarwa? Shi liman jiyarwa yake, domin duk wanda ke bayan shi, duk wanda ke na so ake yayi mi ya ji karatun liman. To amma kai cewa an kai ka bayyana, kenan ma'ana bayyana za ka yi daidai wa da kake ji kai da wanda ke kusa gare ka yana ji, shikenan. Bayan da muke sallah ba, mutum zai zo ya rasa sallah, in ya zo ya rasa rako'i, ya tashi zai ci kowa. In kana bakin ƙofar masallacin kana ji yana rakkata karatu, a wannan ba jahar ba ne, wannan jiyarwa ne yayi, ba bayyanawa ba ne. An gane ko? Kenan za ka yi daidai yanda kai kana ji kuma na kusa gare ka yana ji. Kenan kana cikin bis, da zarar shi na kusa gare ka in sallar da ake bayyanawa ce ya ji kana karatu, ko da hira yake ma, in ya ji karatu na taso daga wajenka zai ce to aboki na shiga karatu kenan ko? Kaga shiru zai yi. Sai kuma an jima sai ya ji ka ce Allahu akbar, sai ce awo to sallah ta shiga. Ya ce awo sallah ta shiga. Kaga daga nan hirar ta kace, yanzu ya ƙyale ka sai ka kare sallar ka. To haka za ka yi har lokacin da ka kare sallar ka. Kakka jinkirta ka ce wai sai mota ta zo ta tsaya. Za ta tsaya ko ba za ta tsaya ba? Ka sani ne? A sallar juma'a kana tahiya, ina kai ina juma'a? Ai ta sallar juma'a babu ta akan matahi. Shi matahi an ɗauke mai sallar juma'a da bawa, wannan duk ba sallar juma'a. An gane ko? Sallar juma'a tana halatta ne ga ɗan mazaunin gari. Kana gari, to lokacin sallar juma'a yayi, lokacin sallar juma'a ya kama ka, to sallar juma'a ta kama ka. Amma kana matahi, to ba dole ba ne kai sallar juma'a. An gane ko? Ka tahi wani gari kuma ka tahi juma'a, ko da ka zo ana sallar juma'a, to ba dole ba ne ka tsaya kai juma'a. Ko ka hita nan ka tahi zuwa Niyami radda aka jira juma'a, kun kai ba da gishiri sai ku iska ana sallar juma'a. Ayo ba da ina ruwanka da juma'a, ai kai ba ta hau kanka ba. An gane ko? Sai ku wuce ku tai. Lokacin azahar ne kun ga kun kai azahar, to in kuma kuna ta aka ana cikin mota lokacin azahar yayi, dama da alwarka cikin mota sai kai azahar kinka. Wallahu a'lam. Ubangiji ta'ala ya ce, ina ne muke? Fa in khiftum ko? In kuna cikin tsoro, farijalan, za ku yi sallah ne kuna tahe. An gane ko? Aw rukubana, jam'u rakibin, ai kaifa amkana mustaqbil alqibla, yanda ya same ku kun ka fuskanci alqibla, aw gairiha, ko ma ba ku fuskance ta ba. Yumi, zaka dinga ishara bin ruku'i, da alamun kayi ruku'i, wa sujudu, kuma gashi alamun kayi sujuda. Fa idza amintum, amma lokacin da kun ka samu aminci na waɗancan abubuwan guda uku duk babu ko ɗaya daga ciki, babu tsoro, babu tsoron ruwa, babu tsoron zakoki ko kuma namun daji masu jima mutum, to fadhkurullah, yanzu ku tsaya ku yi sallan nan kama allamakum, kamar yadda aka sanar da ku, malam takunu ta'lamuna, abin da da can ba ku sani ba. Kenan yanzu tunda cikin aminci kuke, sai ku yi sallar ku yanda kuke, yanda take. Tunda cikin mota kuke, kun zo kun tsaya sai ga lokacin sallah yayi, to sai ku yi ta yanda ake yin ta, tunda yanzu ba cikin mota kuke ba.
An gane ko? Yani qabla ta'limi, tun ba ku santa ba, min fara'idiha, ku kawo farillanta, wa huquqiha, da haƙoƙinta. Sai Allah ya ce:
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Thumma raja'a as-siyaqu, mala ya ce sa'an nan yanzu zance kuma ya ƙara dawowa ila ma kana fihi, bisa ga abin da ake bisa gare shi, min masail ya ta'allaqu bihi, da abin da ya ratayu gare shi. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce: wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda ake kashewa daga cikinku, ma'ana wanda suka mutu daga cikinku, wa yadharuna azwajan, sai su bar waɗansu mataye, wa yusuna, za su yi wasiya, wasiyatan, ba su bayar da wasiya, li azwajihim, ga waɗannan matayen nasu, yu'tuna hunna mata'an, a ba su wani abu, ma ya tamatta'ana bihi, abin da za su ji daɗi da shi, minan nafaqati, na ciyarwa, wal kiswati, da kuma tufatarwa, ila alhauli, har zuwa tsawon cika shekara guda, min mautihim, daga mutuwar mazajen su, gair ikhrajin, kuma ba tare da an fitar da su daga cikin gidaje ba. Wannan hukunci ne wannan tun ba a saukar da hukunci na gado ba, tun da idan mutum ya mutu sai dai wasiya, ya ce to a ba wani kaza, a ba wance kaza cikin matan shi, ya ce a ba wance kaza, a ba wance kaza. Ba san akwai gado ba na cewa in mutum ya mutu ya bar mata kaza za a ba su, yana da ɗiya kaza za a ba su. A'a, to wannan farko na wasiya ne. Sannan ba a kuma a lokacin aka ce kar a fitar da ita daga cikin gida, gidan da mijinta ya mutu nan za ta zauna ta yi ta kaba, kar a fitar da ita. Duka wannan a farko haka yake. Amma daga baya kuma da aka saukar da wasu ayoyi wanda za mu kai gare su, kuma sai aka tabbatar da wasu abubuwa, waɗansu kuma aka kore su. To shine Allah ta'ala ya ce ajiyar da su daɗi, mata'an, wato wani daɗi, ilal hauli, na tsawon shekara guda, min mautihim, daga mutuwar mazajensu, gaira ikhrajin, ay la yukhrijna warathatal mayyit, su masu gadon wannan da ya mutu kar su fitar da waɗannan matan. Ay yahrumu alaihim ikhrajuhunna, haramun ne gare su fitar da su, min almaskani, daga wannan gidan, bi ghairi radahunna, ba tare da waɗannan matan sun yarda ba. Fa in kharajna bi anfusihinna, amma idan su matan ne suka fita da kawunan su, to fala junaha alaikum ya auliya almayyit, ku masu gadon mamaci babu laifi gare ku, tunda ba ku ka fitar da su ba, su suka hita gaban kansu ko, to ku babu laifi gare ku, ba ku yi laifi ba shar'an, ga shari'a, kat tazyin, aka ne ko, fi ma fa'alna, bisa ga abin da kuka aikata musu, fi anfusihin, suka aikata da kawunan su, min ma'rufin, na kyautatawa, wato shar'an, ga shari'a, kat tazyin, kamar yin ado, wa tarkil ahdadi, da kuma barin waɗansu kidaye-kidaye, li'anna waqtul idda, domin lokacin idda, wal ihdad qadin qata'a, wannan lokacin duk ya yanke, anha, shari'a duk ta yanke shi, ba'da muddata arba'ata ashhurin wa ashara, bayan da aka saukar da ayat da ta ce mace idan mijinta ya mutu za ta zamana ne ta yi takaba ta ainihin wata 4 da kwana 10, wa baƙil muddati ila sanati, da kuma abin da ya rage na idda na shekara, wasiyatan min zauji, wanda zauji yake ba da wasiya akan shi, wa haqqa laha, da kuma haqqa akan ta, in sha'at, idan taso, tastawfihi, sai ta cika, aw ta turuku, ko ta bari. Wa zalika sha'anul islam, wannan al'amari na musulunci, fi tarbiyatin nasi, domin ya tarbiyantar da mutane, yuhaddid lahum, ya iyakance musu, ma yalzimuhum, abin da yake daidai da su, wanda ya dace da su ko ya cancanta gare su. Wa yukhayyiruhum, sa'an nan musulunci na ba mutane zaɓi ne, fi ma la yalzimu, bisa ga abin da ba dole ba, sai musulunci ya ba ku zaɓi. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, hakimun, kuma mai hikima ne, fi sun'ihi, bisa ga abin da yake tsarawa na aiki. Wal wasiyatul madhkura, mala ya ce wasiyar da aka ambata a cikin wannan aya ta cewa walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim, wannan wasiyar sai mala ya ce mansukha, an shafe ta bi ayatul mirath, da lokacin da Allah ya saukar da ayar mirathi, lokacin da Allah ya saukar da ayar gado, to lokacin aka shahe maganar wasiya, babu wasiya, domin wanda yake gado ba a mai wasiya. An gane ko? La wasiyata liwarithin, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzon Allah, duk wanda yake yin gado to ba a mai wasiya. Wannan karatun mun yi shi ina ganin tun kusan farko farkon azumi ko?
Tun farko farkon tafsiri cewa wanda duk ya mutu, wanda yake gadon mamaci ba a mai wasiya. Haka ne ko? Ana wasiya ne ga wanda babu shi cikin magada. Kana da aboki, Allah ya baka wadata, kana niyyar abokin nan naka zaka bashi wani abu domin ya kama jari, sai Allah ya sa ba a kai wannan lokacin ba sai kan rasu. To kafin rasuwarka, tun da ka yi wannan, yalla ka rubuta wasiya, ka ce wane a ba wane kaza cikin dukiyata. To wannan ita ce wasiyar da ake cikawa, sai a dibi abokin. Malamai suka ce hallo kuma wasiyar in har za ta taba 1/3 na dukiya, to ba a cika ta. Misali, mutum ya mutu sai bar gadon miliyan 10. To miliyan 10 da ya bari gado, kuma ya rubuta wasiya ya ce a bawa ne miliyan 4, nawa za su rage? A to ba a cika wannan wasiya. Yanzu sai a dan dibi dai wani abu dai a bashi, amma ba a bashi wannan miliyan 4 din gaba ɗaya, sai dai a dibi wani abu a bashi, saboda ya taba 1/3 na abin da ya bari na gado. To shine nan malai yake gaya mana cewa lokacin da Allah ya saukar da ayar da take bayani akan gado, to sai aka shafe wannan wasiya. Wa tarabbusul hauli bi ayati arba'ati ashhurin wa ashara. Ayat ci gaban ita kuma wurin da Allah yake cewa mata'an ilal hauli, su zauna a cikin gidajen da mazan suka mutu har tsawon shekara guda. Ita ma sai Allah ya shahe wannan hukuncin da lokacin da ya ce wallazina yatawaffawna minkum, ba ita ba, can baya, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan ko yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara ko wayanda suka mutu suka bar mataye daga cikin ku, to waɗannan matan za su zamana ne tsawon wata 4 da kwana 10. Kenan yanzu an iyakance, aka ce aka dawo da shi wata 4 da kwana 10, to yanzu babu magana sai an yi shekara. An gane ko? As-sabiqa wadda ta gabata, al-mutaakhira fi nuzul, duk da ta gabata amma ita atta baya wurin sauka, sai wannan ita ya kamata rige zuwa, amma ka ji balaga da hikima ta Alqur'ani, sai aka riga kawo hukunci kafin a kawo abin da an ka shahi. Nan za mu kwana. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladashi, wanda ke na kuskure ne kuma Allah ka gafarta mana. Allah ka karɓi ibadunmu da muke yi, Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda kake yantawa a cikin wannan wata. Malaukin sarki, ka ba mu kariya a cikin wannan ƙasa, duk mai nufin ƙasar mu da alkhairi Allah ka kawo mana, wanda yake nufin ƙasar mu da shugabannu da shari kuma Allah ka tsare mu da shi. Allah, jami'an tsaron masu kariya ga al'umma, Allah ka kare mu da mu da su gabaki ɗaya. Waɗanda suke ɗaukar nauye-nauye na wannan karatu, Allah ƙara ma dukiyoyinsu albarka. Allah ka ji kanmu, ka ji kan uwayenmu da kakanninmu da magabatanmu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.